Ta fahimci Umma ta ji haushin cewa da ta yi za ta tafi, ita kuma fuskar Abdul ne ba ta ƙaunar gani. Umma, ba ina nufin. Da sauri Umma ta dakatar da ita. Ya isa haka Suhaima, tashi ki koma ciki. Ko kallon inda Abdul yake bata yi ba, bare har ya saka ran za ta gaishe shi. Ta ɗauki akwatinta tana tafe, jiri na ɗibar ta, ta koma ciki. Abdul ya lumshe idanunsa yana tsoron kada yarinyar nan ta tona masa asiri. Miƙewa kawai ya yi ya nufi ɗakinsa. Zee, ina so ki dinga yi mini uzuri. Ban san ya zan yi da ku ba. Wannan ta saka min ciwon kai, waccan ta saka mini. Don Allah ku daina saka min damuwa mana. Haba, na baki haƙuri amma sai hauka kike yi. Ni ban gayyaci Sale gidanmu ba. Ban san ta yadda aka yi har ta shigo ba, ba tare da sanin mai gadi ba. Ta kai hannu bisa ƙirjinsa tana shafawa. Daga bisani ta kwantar da kanta a jikinsa tana ajiyar zuciya. Shi kansa ya san ya yi kewarta sosai, don haka ya zura hannunsa a cikin rigarta. Hakan ya ƙara hargitsa ta, ta fara neman ficewa daga hayyacinta. Sosai yake wasanni da ita har suka biya wa juna buƙata. Sun tabbatar wa juna irin kewar da suka yi. Ka aure ni mana Abdul. Ya girgiza kai, ba zai yiwu ba. Sale za ta iya kashe ki a kaina. Zee ta lumshe idanu. Tabbas Sale za ta iya aikata abin da ya fi hakan ma, in dai akan Abdul ne. A ranar tare suka wuni. Abdul ya koma ruwa tsundum, haka ma Alhaji Musa. Tuni sun shafa babin Amina, duk da kusan kullum sai Abdul ya tuna da ita. Yau suka yi zaman mitin. A yau ɗin ne kuma Alhaji Musa ya yanke shawarar Suhaima za ta auri Abdul domin cikawa Amina burinta. Suhaima ta fasa kuka da ƙarfi, hakan ya baiwa kowa mamaki. Duk suka zuba mata idanu. Abba, ka taimake ni, ba zan iya aurensa ba. Na yarda ko mai gadin gidan nan ne a bani zan zauna da shi, amma ni ba zan iya auren Yaya Abdul ba. Gaba ɗaya mamakin Suhaima ya hana kowa magana. Abinda ba su taɓa gani ko zato ba ne suke jinsa a yanzu. Kowa ya san halin Suhaima, bata taɓa musu da kowa ba, bata taɓa ɗaga muryarta akan na kowa ba. Mahaifin Suhaima ya dube ta a fusace ya ce, Suhaima, ke ce kike musu da yayana? Har kin isa a baki umarni ki ce ba za ki bi ba? To wallahi in dai ina numfashi sai kin auri Abdul. Kaucewa hakan daidai yake da cire ki daga cikin wannan zuri'a. Kuma a yau kin kafa wa kanki tarihin da ba za mu taɓa mance shi a gidan nan ba. Idan an aura miki shi, ki kashe kanki. Ko kunya baki da ita. Shi bai ce baya son ki ba, sai ke ce za ki ce haka? Shi dai Abdul yana nan zaune yana kallon ikon Allah. Tsoronsa kada ta tona masa asiri. Suhaima ta ɗago cikin matsananciyar kuka wanda kamar za ta shiɗe. Ka yafe min baba, amma ba zan iya auren Yaya Abdul ba. Mamakin fuskar su ta ƙaru idan aka yi la'akari da yadda kowa ke zare idanu. Sadiq ya tashi ya yi kanta gadan-gadan kamar zai dake ta. Da sauri Alhaji Musa ya dakatar da shi. A'a Abubakar, kada ka dake ta. A yi addu'a a tashi mitin ɗin. Ni ma ina da wani taro ana jira na. Haka kuwa aka yi aka tashi. Kai tsaye ɗakinta ta shige domin Abba ya hana ta komawa sasansu. Kuka take yi da iya ƙarfinta. Umma ta biyo Alhaji Musa a baya. Tunda ta ga yana sake yin ado, zuciyarta ta gaya mata wurin 'yan matansa zai je. Bai san tana bayansa ba, ya ɗaga waya yana cewa, Baby Sally, ki shirya yanzu zan zo in ɗauke ki. Umma ta yi ta juya sunan Sale a zuciyarta, sannan ta yi gyaran murya. Ya yi saurin sauke wayar ya juyo yana kallonta. Bata ce masa komai ba, ta juya ta bar masa ɗakin gaba ɗaya. Bai damu ba ya fice abinsa. Zuciyar Umma kamar wuta, ta rasa me ke yi mata daɗi. Ita kuma tata jarabawar kenan. Alhaji Musa ya yi girman da a yanzu ya kamata ya ajiye komai ya fuskanci Ubangijinsa, amma ina. Kuɗi suna yi masa zuga. Kai tsaye ɗakin Suhaima ta nufa. A ƙudundune ta same ta, ta rungume jikinta tana kyarma tana kuka. Ta ƙaraso ta zauna kusa da ita, ta kama kafaɗarta. Sanar da ni abin da kika sani akan Abdul. Ki tausaya mini, kada ki ce Abdul yana bin matan banza. Idan hakan ya tabbata, na shiga uku, na lalace. Idan duk 'ya'yana sun kasance mazinata, ya zan yi? Idan sai kuma ta yi shiru. Hawaye suna bin fuskarta. Ba ta son ta saki baki a gaban Suhaima. Da ta gaya mata idan 'ya'yansu suka gado mahaifinsu Alhaji Musa, da ta shiga uku. Suhaima ta ɗago jajayen idanunta. Duk yadda take ƙin Abdul, Yanayin Umma ya sanya za ta iya haƙura ta aure shi. Kuka Umma take yi sosai, ta tallabo fuskar Suhaima ta ce, "Suhaima, gaya mini gaskiya. Abdul yana bin matan banza ko? Abdul mazinaci ne? Faɗa mini don Allah, kada ki ɓoye mini. Idan ayyukan da yake yi kenan shi yasa kika guje shi, ki gaya min. Zan tsaya tsayin daka in ga na hana faruwar auren nan." Suhaima ta rushe da kuka, ta runguma Umma sosai. Tana jin zuciyarta tana yi mata zafi. "Umma, babu abin da ya Abdul yake aikatawa. Kawai na ga baya son Anty Amina aka bashi ita, yanzu kuma bata nan, sai a sake bashi ni, kamar ba a kyauta masa ba. A bar shi ya kawo matar da yake so, kuma ni ba zan iya auren mijin yayata ba." Umma ta saki ajiyar zuciya, jikinta ya daina rawa, ta sharce hawayenta. A lokacin da zuciyarta take sanar da ita, Alhaji Musa yana can tare da wata mace. "Yi haƙuri, ki aure shi, insha Allahu za ku zauna lafiya." Suhaima ta jinjina kai, "Na amince Umma, amma don Allah shi ma a tsaya a ji ta bakinsa." Umman ta jinjina kai tare da saka mata albarka. Bata bar ɗakin ba har sai ta tabbatar da Suhaima ta daina kukan. Cikin dare Suhaima ta lallaɓa ta nufi ɗakin Abdul. Yana zaune a bisa darduma ya idar da sallar nafila. Jikinta ya ɗan yi sanyi, amma hakan bai hana ta furta abin da ta zo da shi ba. "Ka taimake ni ka gaya wa su Umma ba ka so na. Wallahi ba zan iya haɗa gado da mazinaci ba." Abdul ya ɗago cike da ɓacin rai yana duban ta. "Ke, ni ne mazinaci? Lallai zan yi maganin ki. Zan tabbatar miki da mazinacin ne. Idan ma zargi kike yi, ki tabbatar. Idan baki fice min a ɗaki ba, sai na sauya miki halitta." Har ta kai bakin ƙofa ta waiwayo ta ce, "Idan har baka hana aurenmu ba, ni kuma zan gaya wa kowa abin da na sani a kanka, da kuma yadda baƙin cikin wahalar da Yaya Amina ya sa ta rasa ranta, da yadda ka dinga azabtar da ita, kai da karuwarka mai bin ka har cikin gidanku." Da gudu ta fice, hawaye na kwaranyo mata. Bata taɓa tunanin za ta iya tsayawa a gaban mutumin da ya fi kowa kwarjini ta gaya masa maganganu irin haka ba. Shi kansa dakatawa ya yi daga shirin biyo ta, sai safa da marwa yake yi saboda tsabar kiɗima. Ya san muddin ta furta waɗannan maganganun za a yarda, kasancewar tana da shaida a kan kiyaye gaskiya da gudun ƙarya. Ya sani idan mahaifiyarsa ta ji maganar nan za ta iya yanke jiki ta faɗi. Ya koma bakin gado ya zauna, yana jin zuciyarsa kamar za ta yi bindiga. Sai dai ya zama dole ya yi maganin yarinyar nan. Ba ta so ta haɗa gado da mazinaci. Maganar ta dake shi ta yadda har take ƙoƙarin sakar masa zazzaɓi. Washegari Alhaji Musa ya sake haɗa su, saboda Umma ta gaya masa Suhaima ta amince. Alhaji ya dube ta sosai ya ce, "Suhaima, ki gaya mini gaskiya, kin amince?" Mahaifinta ya dube ta kamar ya bubbuge ta, amma sai ya danne. Ita kuwa Mama Mairo idanu ta zuba mata. "Eh Abba, na amince, amma a tambaye shi idan ya amince shi ma." Abdul ya dube ta sosai yana ƙara mamakin yarinyar. Gaba ɗaya ta juye kamar ba ita ba. Ya ci sa'a ita ma ta kalle shi. Da sauri ta janye jajayen idanunta ta mayar ƙasa. "Abba, ba ku taɓa saka mini doka na kauce masa ba. Don haka da Suhaima da Amina duk ɗaya suke a wurina, ba sai kun nemi amincewata ba." A razane Suhaima ta ɗago tana kallonsa, ya sakar mata murmushin da ita kanta ta san kwanan zancen. A nan kowa ya saki ajiyar zuciya. Abdul kuma ya ƙara kwarjini a idanun 'yan gidansu. A take Abba ya ce ya tsayar da lokacin biki sati 2 masu zuwa. Suhaima dai shiru ta yi kamar ruwa ya ci ta. Ta san ba za ta iya gaya wa kowa wannan sirrin ba. Ta fahimci ya gane hakan. Tsoronta ɗaya kada ya azabtar da ita. Haka aka watse. A take Alhaji Musa ya aika aka siyo su goro da sweet. Aka yi ta raba wa dangi da abokan arziki. Kowa na murna banda mutane biyu. Har ɗakinta ya taka ya biyo ta. Tana kwance daga ita sai kayan barci. Gashin kanta ya sha gyara, sai walƙiya yake yi. Har ya shigo ya tsaya a kanta bata sani ba. Sai da ya gama ƙare mata kallo tsaf sannan ya yi motsi. Da sauri ta ja zanin gado ta rufe jikinta. Tsoro sosai ya shige ta. "Kin gama rashin kunyar? Sannan ki shirya haɗa gado da mazinaci. Idan kuma baki tona min asiri ba, ni zan hukunta ki a gidana. Ki shirya zama da mazinaci." Ya juya yana jin kamar ya rungume ta, ya ɗanɗani taushin jikinta. Sai dai yin hakan zai jawo ta sake raina shi.
Suhaima ta yi shiru tana tunani. Shirye-shiryen biki ya kankama a yayin da Sally bata san duk abin da ke faruwa ba. A yau ta ga katin ɗaurin auren yana yawo a TikTok. A lokacin tana tare da Alhaji Musa da abokansa, yana manne da ita yana shafa sassan jikinta a gaban su Alhaji Sale da Prof Bala. Gani suka yi ta miƙe tsaye ta ce, "What? Aure?" Duk suka dube ta, musamman rikicewar da ta yi ya fi ba su mamaki. "Me ya faru? Waye ya mutu?" Cewar Alhaji Musa, don baya son damar nan da ya samu akan Sally ya kuɓuce masa. Bakinta yana kyarma tana kuka ta ce, "Saurayin da zan aura shi na ga ana yawo da katin bikinsa." Duk suka dubi juna, sannan Alhaji Musa ya ce, "To menene abin damuwa bayan gani a kusa da ke?" Da sauri ta juyo tana nuna shi da yatsa. "Kada ka kuskura ka sake zagan min saurayi. Idan ba haka ba kai kanka za ka iya rasa ni." Ta figi jakarta ta fice. Alhaji Musa ya ji kamar zai mutu, gashi ya je ya yi shaye-shayensa na maza. Dole Prof Bala ya ce masa, "Shiga ciki, Binta tana nan a ciki." Da sauri ya miƙe yana jin takaicin dalilin da ya sa ya tsaya hirar nan, bai je ya fara sauke sha'awarsa a kan Sally ba. Ya fi samun gamsuwa da ita fiye da sauran 'yan matansa, shi ya sa har yanzu bai iya rabuwa da ita ba. A kan Binta ya sauke duk wata sha'awarsa, ita kanta sai da ta yi ta ƙorafi a kan yadda ya daɗe. Shi ya sa yake son Sally, akwai juriya, yarinyar ta haɗu ko ta ina. Ya ja tsaki yana cizon yatsa. Kai tsaye ofishin Abdul ta nufa, yana tsaka da meeting ya ji hayaniya. Dole ya ɗauki excuse ya fito. Ganin Sally da sakatariyarsa ya sa gabansa faɗuwa da ƙarfi. Duk ƙarfin hali irin nasa sai da ya ji ba zai iya jure haɗa idanu da Sally ba. Yana tsaye hannayensa zuba a aljihu ya kafe ta da sexy eyes ɗinsa da yake narkar da duk wani ƙarfin gwiwa da karsashinta. Ya san ta hakan ne kaɗai zai iya hana Sally tara masa jama'a. Tsoronsa da fargabansa kada mahaifinsa ya shigo ya same ta a nan. Sai da ya tabbatar da ya ci nasara sannan ya dubi sakatariyarsa ya ce, "Ki bar ta ta shiga ofis ɗina, kada kuma in ƙara ganin irin haka." Ta ɗan durƙusa alamun girmamawa ta ce, "Sorry sir, na tana ƙoƙarin shigowa gurin da kuke meeting ne, shi yasa na dakatar da ita. Ba za a ƙara ba." Sally ta watsa mata mugun kallo sannan ta ja tsaki ta bi bayansa. Suna shiga ta ci kwalar rigarsa tana rusa kuka. "Wallahi Abdul baka isa ba. Ka yi kaɗan ka ce za ka sake auren wata ba ni Salima ba. Mayaudari kawai." Abdul ya rungume ta tsam a jikinsa yana shafa bayanta. A hankali ya dunƙule hannu yana bubbuga bayanta alamun lallashi. "Sorry babe," ya furta cikin wata kasalalliyar murya wanda ya tsirga mata har cikin tsakiyar kanta. "Babu yadda zan yi, trust me. Idan ni na ce zan aure ta zan gaya miki saboda kin san bana ƙarya, ban iya ta ba. A gabanki yarinyar ta zo tana roƙona saboda ita ma bata so na. Ki zauna ki natsu mu yi shawarar yadda ya kamata mu yi, amma banda zancen saɓawa iyayena. Dan kin san bana haɗa komai da su." Jikin Sally ya yi laƙwas musamman irin saƙonnin da yake aika mata. Nan da nan ta lafe a jikinsa yana ci gaba da sarrafa ta yadda ya so. Ya mance gaba ɗaya wai yana meeting sai da ya ji an danna ƙararrawa. Sannan ya yi ajiyar zuciya. "Baby, ke ta daban ce a zuciyata. Ki yi haƙuri in je in sallami mutanen nan waɗanda Abba ya aiko su mu tattauna da su. Kada ya dawo ya ji ban zauna da su ba ya zama matsala." Yadda yake lallaɓa ta ya sa kawai ta gyaɗa kanta. Ya sumbace ta sannan ya fice da sauri. Sale ta yi tagumi tana jin gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Ta rasa dalilin da ya sa ta fi tsanar Suhaima a kan Amina. Ko da yake hakan yana da nasaba da kyawun Suhaima da kamalarta sun zarce na Amina. Yarinyar da ko a social media take da tarin mabiya fiye da su. Yarinyar da shahararta bata sa ta mayar da kanta gantalalliya ba. Tana jin baƙin ciki a ce wai duk iskancin Abdul yau zai auri kamulalliyar mace wacce ko rantsuwa ta yi ta san ba za ta yi kaffara ba, bata taɓa sanin wani ɗa namiji ba. Da sauri ta miƙe tsaye tana huci. "Wallahi baka isa ka auri budurwa ba, yadda ni da kai muke a lalace dole ka auri lalatacciya. Ba zan bari Suhaima ta kai maka budurcinta ba." A fili take maganganunta kamar wata zararriya, wata zuciyar ta ankarar da ita duk abubuwan da Abdul yake aikatawa ita ce sila. Sannan tana da tabbacin Baya kula wata ɗiya mace idan ba ita ba. Ganin Abdul a gabanta ta yi matuƙar firgita. Fuskarsa kamar an aiko masa da gobara, yadda yake tunkaro ta ya sa ta haɗe da jikin bango. Jikinta yana kyarma, gashin dokinta ya cafko wanda ya sanya ta yin ƙara. Kika ce Suhaima ba za ta kai mini budurci gidana ba? Gidan uban wa kika shirya ta kai budurcin nata? Sale, kin san me kike faɗa kuwa? Yarinyar da bata ishe ni kallo ba? Ina ni Abdul, ina haɗa jikina da wata Suhaima? To bari ki ji abin da baki sani ba. Duk iskancinki, duk rashin hankalinki, idan kika ce za ki taɓa wata daga cikin ƙannena, zan baki mamaki wallahi. Sai kin gwammace baki taɓa sanin wani mai sunana ba. Tashi ki bani wuri. Ya daka mata tsawon da sai da fitsari ya suɓuce mata. Fisgo ta yayi ya hankaɗa ta waje, ya rufe ƙofarsa. Gaba ɗaya tunaninsa ya tsaya cak, ya rasa me yake yi masa daɗi. Kalaman Sale sun fusata shi, amma sai ɗayan zuciyarsa ta dinga lallaɓa shi tana gaya masa ya yi mata uzuri. Sale tana shiga gida ta faɗa kan gado tana kuka tana birgima. Zee da shigowarta kenan ta yi saurin zuwa ta tallabo ta a tsorace tana tambayar ta ko lafiya, don bata taɓa ganin ta a cikin irin wannan halin ba. Ke, waye ya rasu? Cikin kuka Sale ta gaya mata abin da ya faru. Zee ta sake ta a rikice, sai kuma ta zauna daɓas. Bata san lokacin da ta rushe da kuka ba. Hakan ya sa Sale ɗagowa tana kallon ta da jajayen idanunta. Cikin rawar murya Zee ta ce,
Me maza suka mayar da mu ne? Ni ma saurayin nan nawa aure zai yi, wai an bashi mata a gida. Don Allah, wace irin rayuwa ce wannan? Mu matan titi mu ne na banza? Su kuma idan suka tashi sai su auri kintsatsu? Wannan wace irin rayuwa ce? Sale ta ci gaba da kuka tana cewa, wallahi Zee, haka suka mayar da mu. Kullum muna titi, muna raba kawunan mu a titi. Idan suka tashi sai su auri ta ƙwarai. To wannan karon za a yi ta ta ƙare. Ko ya fasa auren nan ya aure ni, ko kuma wallahi in tarwatsa komai. Zee dai ta kasa magana, zuciyarta sai raɗaɗi take yi mata da ƙuna. Tana ganin Sale ta ɗauko syrup ɗinta, ita ma ta yi sauri ta ɗauko suka yi ta sha, har sai da suka fita hayyacinsu. A lokacin Abdul ya shigo gidan, tun daga falo ya san babu lafiya. Hankalinsa idan ya yi dubu to ya tashi. Ya yi bala'in firgita ganin wai Sale ce ke shaye-shaye. Ji ya yi kansa yana juyawa, jiri yana ɗibansa. Haka ya zauna a tsakiyarsu yana salati. Kwalaben ya ɗaga waɗanda sun kai kwalba 10. Yana zaune suna ta surutansu suna taɓa shi. Abubuwan da suke yi masa ya sa gaba ɗaya shi ma ya juye kamar wanda ya yi shaye-shayen. Har ya biya buƙatarsa da dukkansu su biyun a kan gado ɗaya, kuma sun ba shi haɗin kai fiye da yadda ya zata. Ya sha wasanni kala-kala sai da ya dawo hayyacinsa, sannan tsoro da firgici suka shige shi. Tunani kala-kala ya afka, sai dai su ɗin da abun ya faru da su barcinsu kawai suke yi. Ya tabbata idan Sale tana hayyacinta ba za ta taɓa bari ko hannun Zee Abdul ya riƙe ba, don haka ya lallaɓa ya fice kawai. Tuƙi yake yi yana jin wani irin nishaɗi saboda yadda ya samu gamsuwa a wurin 'yan matan biyu kuma aminan juna. Sai dai can ƙarƙashin zuciyarsa duka kawai take yi idan ya tuna cewa Sale ce ya gani tana shaye-shaye. So yake dole sai ya ƙaryata zuciyarsa. Sale ba za ta iya shan kayan maye ba. Ya lumshe ido ya buɗe tare da dukan sitiyari ya furzar da huci mai zafi ya ce, "No, na tabbata ɓacin raina ne. Me yasa ba za ta yi sallah ta yi addu'a ba? Me yasa za ta sha kayan maye?" Ya fara tunanin zuwa gidansu ya roƙi Umma ta shige masa gaba ya haɗa mata biyu ya aura. Da wannan tunanin ya iso gida, duk suna falo, sai dai Suhaima tana ganinsa ta miƙe da nufin shiga ciki. Duk ta rame ta lalace, har za ta goda shi sai kuma ta ɗago ta dubi yadda Umma ke kallonta. Dole ta durƙusa ƙasa ta gaida shi. Bata tsaya jin ya amsa ko bai amsa ba, ta kama hanyar barin falon. "Suhaima, kawo min ruwan Lipton don Allah," ya yi maganar ba tare da ya dube ta ba. Suhaima ta cika ta yi fam iris ta rushe da kuka. Bata amsa ba ta wuce kicin. Ta haɗo masa tea ta dawo ta ajiye a gabansa. Shi dai duk abin da take yi kallonta kawai yake yi. Idan aka ce masa Suhaima za ta yi irin tsiwar nan, zai iya cewa ƙarya ne. Umma dai bata ce komai ba, sai ma kau da kanta da ta yi ta ci gaba da latsa wayarta. Har Suhaima ta kai bakin ƙofa ta tsinkayi muryarsa yana cewa, "Umma, don Allah ki shige mini gaba in auri mata biyu a rana ɗaya. Ba na son A kirawo ni mayaudari a karo na biyu. Maganar ta daki Suhaima fiye da zatonta. A gigice ta juyo tana kallonsa idanu a waje. Tsoro kada ya ce zai auri Sally ya bayyana a fuskarta, domin ita kanta tsoron Sally take yi. Tana jin kaf TikTok idan aka cire Zee akwai na biyunta a iskanci. Hatta ita kanta Zee ɗin, Sally ta danne ta ta shanye a iskanci da rashin mutunci. Kowa tsine musu yake yi. Da sauri Suhaima ta shige ciki don ganin daga Umma har Abdul ɗin sun kafe ta da idanu. A lokacin da ta nausa duniyar tunani, dukkansu sun hango ruɗewar a tare da ita, sun hango hawayen da ya cika mata idanu. Umma ta dubi Abdul sosai bayan ta tabbatar da Suhaima ta shige. Me kake so ka ce min? Ni ce zan amince ka auri biyu? Ba dai yarinyar nan da kowa ke faɗin munanan kalamai a kanta ba. Abdul ya gyara zama ya ce, Umma, ana auren karuwa ma a gidan karuwai kuma ta kimtsu. Bare Sally da karatu ya kawo ta garin nan. Umma ta kalle shi kamar ba za ta yi masa magana ba, sai kuma ta ce, Iye, to Allah ya baka sa'a, ka je ka gaya wa abbanku babu ruwana. Sallamarsa da shigowarsa sun haɗe tare, ya dube su yana cewa, menene ake cewa a gaya mini? Umma ta dube shi cike da tsana da ƙyama, ta girgiza kai, sannan ta cije ba ta son Abdul ya fahimci komai, ta ce, ɗanka ne wai zai haɗa mata biyu ya aura. Abba ya dube shi sannan ya ce, kana da damar yin hakan idan har ɗiyar mutunci za ka aura. Idan ko yarinyar nan ce da ake bayar da labarin rashin kirkinta da iskanci da ɓatanci, to kuwa ba a gidan nan ba. Shi ma ya shige ciki abinsa. Abdul ya miƙe jiki a sanyaye ya shige ɗakinsa cike da saƙe-saƙe. Shirye-shiryen aure ya kankama, sai dai amaryar da angon babu abin da suke yi. Haka zalika ko sau ɗaya ba su taɓa zama sun kaɗaice da sunan hira ko wani abu ba. Abdul dai ya samu ya shirya da Sally, Zee ce dai har yanzu ta ƙi amincewa. Da ƙyar ya samu ya lallaɓa ta suka haɗu, ya goge duk wasu bidiyos ɗinsa da ke wayarta. Sannan suka sha soyayyarsu suka more.